Duk wanda ya baki wannan shawarar ba shawarar gaskiya ba ce. Duk wanda ta baki wannan shawarar ba shawarar gaskiya ta baki ba. Ina gaya muku tsakanina da Allah, duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Idan kai saboda Allah, Allah shi ya sani in dan shi kake yi. Idan kuma don wani abu kake yi, Allah ya fi kowa sani. Wallahi shi yasa wani lokaci idan kana bin social media ka ji yadda ake zagin masu magani, musamman wanda suke fitowa social media, sai dai ka toshe kunnenka in dai kana cikin system din. Domin wallahi akwai ɓata gari, zan ma iya ce muku ɓata garin su suka fi yawa. Babu yadda za a yi ka ɗauki magani a matsayinka na mai bada magani, ka je ka ba mace ka ce wai ta je ta sa ma mijinta a abinci, bai sani ba. Wannan magani kake bayarwa ko bokanci kake yi? Idan bokanci kake, ka san dai makoman boka a addinin Musulunci. Saboda haka mu ji tsoron Allah gaba ɗaya mu masu magani. Duk wanda ta zo ta ce miki ki sa ma mijinki magani a abinci, to ta fara ki fara ƙirga kwanakin mutuwar wato aurenki. Duk mai maganin da ya ɗauki magani ya baki ya ce ki je ki sa mijinki abinci, wallahi tallahi ba mai ƙaunarki ba ne kuma ba mai son ci gaban aurenki ba ne, akwai manufarsa. Kuma idan tafiya ta yi tafiya, ke kanki ba za ki tsira a wajen shi ba. Saboda haka mata, ku kiyaye, ku kiyaye matuƙa wajen ansan magunguna. Ina harkar nan, ni nike ganin abin da nake gani kullum ina gaya muku. Kuma duk wanda yake harkar magani, wallahi la'azim ya san abubuwan da nake faɗa. Idan kana jin tsoron Allah, Allah zai kiyaye ka. Idan kuma dama ka shigo harkar ne don wani abu, to za ka ɗibi sakamakon abin da kake samu. Shawara, kar wani mai magani ya baki magani ya ce ki samu mijinki a shayi ko a abinci, kar ki yadda da wannan. Boka ne, ba mai magani ba ne. Kar wata ƙawa ta baki magani ta ce ki sa ma mijinki a abinci ko a shayi ko ki dafa ki bashi, ko da maganin basir ne, ko da maganin sanyi ne, ko da maganin ƙarfin maza ne, kar ki kuskura. In dai har ba za ki iya tunkarar mijinki ba, ki da alaƙa mai kyau tsakaninki da mijinki, ba ki da yadda, ba ku da sabo tsakaninki da mijinki da za ki ce masa ga magani ka yi ko ga magani in dafa maka na matsala kaza, to kar ki saki ki bi wata hanya wadda za ki masa bai sani ba. Domin duk lokacin da ya san kina sa mishi magani a cikin abinci, ba abin da ya same shi, ba abin da ya dame shi, shedan zai zo kan shi. Ba ruwanki da wai bai gamsar da ke kin sa mai magani ya ƙara kuzari, ba ruwan shi wai maganin hawan jini ne, ba ruwan shi wai maganin basir ne. Duk wata matsala da kike tunani ba ita bace a kan shi. Shi abin da zai zo wajen shi daban wanda kika sa mai magani domin shi. Saboda haka a hir a kul ina jan hankalinku mata, ku ba a hankali da harkar magungunan nan, ku ba a hankali da harkar magungunan nan. Kullum muna gaya muku, muna cikin system ɗin ne, mun san abin da ake yi, shi yasa muke gaya muku za a kai ku a barku. Masu magani sun yi ƙaurin suna, masu magani sun zama abin da suka zama. Muna cikin system ɗin, muna ji, muna gani. Saboda haka ku bi a hankali, kar ku zo wajen neman ƙiba a nemo rama. Kar ki sa wa mijinki magani a abinci bai sani ba. Ina jaddada miki, wannan shine shawarar da kuka nema. Allah ya shiryar da mu.